Nan da nan Bahijja ta sauko daga private jet ɗinta. 'Yan kafofin wasan labarai da 'yan jarida sun kewaye ta, saboda su samo tattaunawa game da tafiyanta zuwa ƙasan Amerika ta yi waƙa a wani taron Afirka. Amma ita ko Bahijja ta gaji sosai da shike tafiyan mai nisa ce. Masu tsaron lafiyanta suka tura jama'a gefe ta samu wucewa. Sai ta shiga babban motan da ke jiranta da ita da personal assistant ɗinta. Sai suka kama hanyar gida. Sai PA ɗinta a cikin mota ta fara yabonta a kan kyawawan waƙoƙi da ta yi ta yi a tafiyansu, da har ta burge shugabar ƙasa har ya tashi tsaye ya mata tafi a wajen taro. Ana kiran PA ɗin Bahijja Zainab. Zainab ta ce ma Bahijja ta yi sammako ta tashi da wuri gobe saboda haɗuwar da suke da shi a gidan gwamna, su samu shigowa a lokaci mai kyau. Bahijja mai waƙa ce da an santa a duk ƙasan Afirka har ƙasan waje. Tana da murya mai kyau kuma babu wata mai waƙa mai irin kyauta. A kowace lokaci da aka kira sunanta sai an yi maganan yadda ba ta taɓa nuna alaman tsufa duk da shekarunta. Ai ko mata da yawa suna mamaki, kuma kullum 'yan jarida suna ɗaukan fuskanta da labaranta akai-akai. Ko ita PA ɗinta Zainab ta amince madam ɗinta Bahijja na birge ta. Ai ko maza da yawa masu kuɗi da tasiri sun nemi hannun Bahijja a aure, amma ta ƙi su duka, sai dai ta yi masu wayo ta karɓa kuɗaɗensu, bayan kwana 2 sai ta share su. Tana samun manyan kyauta daga su gwamnoni, sai wasu 'yan siyasa, ko manyan maza 'yan kasuwa ba a bar su a baya ba. Ko ita private jet ɗin da take da shi kyauta ce daga sarkin wani gari. Ta hanyoyin nan ne Bahijja take samu ta ciyar da rayuwar jin daɗinta har da na karya. Suna kaiwa gidan Bahijja, masu aiki sun zo da wuri sun taimaka aka kwashe kayanta. Da aka shigo da shi sai suka ajiye a gaban ƙofan ɗakinta, da shike ɗakinta ba wanda ke sa kafa a ciki, ita kaɗai take shigan ɗakin. Akwai doka a gidan, duk sabon ma'aikatan da ya zo ana faɗa masa ko me zai yi a gidan nan kar ya kuskura ko da wasa ya leƙa ko ya sa kafansa a cikin ɗakin Madam Bahijja. Su ma'aikatan ba su san dalilin dokan nan ba, amma suna riƙe shi da ƙarfi kuma da gaskiya. Bahijja ta kwasa kayanta sai ta shiga cikin ɗakinta ta rufe da makulli. Tana cire fuskan ƙaryanta, sai ta ji kamar an zuba mata ruwan sanyi a jiki. Ta kalli tsohuwar fuskarta a madubi, sai ta ji fushi a zuciyarta. Akwai gajiya sosai a jikinta, ta haɗe maganin bacci, ta ijiye fuskan ƙaryanta a gefenta. Ba da dadewa ba sai barci ya ɗauke ta. Gari na wayewa, sai Zainab ta yi ƙoƙari ta yi shiri da wuri. Ta kira lambar Madam Bahijja ta ji ko ta shirya, amma ba a ɗauka wayan ba. Bayan ta yi ta ƙoƙari ba ta same ta a waya ba, sai ta ce kai, bari ta je ta duba abin da ke faruwa a gidan Bahijja. Zainab ta iso gidan madam ɗinta cikin damuwa da fargaba. Sai ta samo ma'aikatan Bahijja suna jira a gaban ƙofan ɗakinta. Zainab ta bayyana masu gaggawan da suke ciki kuma lokacin taron su ya wuce. Ma'aikatanta sun amince aiko ta daɗe da barci yau, amma ba abin da za su iya yi sai dai su zauna ko su jira ta a gaban ƙofa.
A gaban ƙofa Zainab ta kalle su. "Ai lokaci ya riga ya wuce, don Allah bari in shiga in tashe ta." Sai ɗaya a cikinsu ta ce, "Gaskiya Madam Bahijja ba za ta so haka ba. Na roke ki don Allah ki yi haƙuri, mu jira ta a gaban ƙofa. Kun san taron gwamnoni muke da shi yau? Gaskiya za mu yi latti." Sai Zainab ta sa kafa ta buga ƙofan. Tana buga ƙofan sai ma'aikatan suka gudu suka koma baya. Sai ga ƙofan ya faɗi ƙasa. Abin da Zainab ta gani ya ba ta mamaki, har sanyin gwiwa ya kama ta. "Madam Bahijja, ke ce nan?"
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai Bahijja ta farka a rikice. "Me kike yi a cikin ɗakin nan? Ba su faɗa miki ɗaukan gidan nan ba wanda ke shigan ɗakin nan ba? To da shike yau kin san asirina, ba wanda ke shigan ɗakin nan kuma ya samu fitowa da kafansa biyu." Sai Zainab ta faɗi a gwiwanta ta fara roƙon tsohuwan. "Na yi miki alkawali Madam Bahijja, wannan zai zauna tsakanin mu biyu. Ba wanda zai san a kan ranar yau, ko ma'aikatanki, ba zan faɗa ma kowa komai ba. Sai Bahijja ta fito da wani ɗan ƙaramin bindiga daga cikin durowa kusa da ita. "Ni ban yarda da ke ba. Wannan sirrin shi yake bani ci da sha. Ko da wasa ba zan bar ki ki fito daga wannan ɗakin ba." Bahijja ta faɗa ma Zainab. Zainab ta yi rantsuwa da kabarin uwarta, ta ce ma Bahijja ta kashe ta duk randa ta ji maganan nan a waje. Za ta riƙe sirrin nan har kabarinta. Ta yi alkawali da rantsuwa. Sai Bahijja ta ce mata ta tashi ta zauna. Suka haɗa hannu suka gyara ƙofan suka tura suka rufe. Bahijja ta yadda da rantsuwan Zainab, sai ta bayyana mata dalilin da ya sa ta fara sa fuskan ƙaryan nan. Ta haka ne ta samu ta tara arzikinta. Ta san babu namijin da zai ya kalli tsohuwa, kuma 'yan zamani ba za su ji da ita ba idan sun san ita tsohuwa ce. Shi ya sa kowace rana sai ta saka sifar 'yar budurwa, ita ma ta samu fitowa ta birge mutane a gari. Amma yanzu akwai wani babban likita a gari, ya ce in zo. Yana da hanyoyin kimiyyar zamani, akwai yanda zai zamar da ni budurwa. Da ba sai na saka wannan sifar ƙaryan kuma ba. Amma ya ce kowace sati na kawo masa jinin budurwa mai tasowa da shi zai yi amfani ya yi min aiki. Kin ga ta haka zan dawo 'yar budurwa kaman ke, kuma sai ya rage mani boye-boye. Zainab ta ji mamakin maganganun nan amma ta rasa yadda za ta yi. Da shike kin bani dama na biyu, zan yi taimako, zan dinga samo miki 'yan matan kowace sati. Sai Bahijja ta ji daɗi, ta runguma Zainab, sai suka shirya sun fita. Bayan kwana 2, sai ga Zainab ta taho da yarinya mai shekaru 20. Bahijja ta biya ta 100,000. Yarinyar ta ji daɗi sosai, ta ce za ta yi amfani da kuɗin ta biya kuɗin gwadawanta da ke zuwa. Da wuri-wuri suka wuce asibiti, aka yi ma Bahijja aikinta na farko. Bayan an gama aikin, kyan Bahijja ya karu, ta zama magana a gari. Gidan jarida daban-daban sun ɗauko fuskanta sun sa a gabar jaridansu. Labarin Bahijja ne ke bakin kowace na mace da take sha'awan kyau da kwalliya. Amma abin bakin cikin shine sun rasa yarinyan da aka yi amfani da jininta. Shi likitan ya faɗa ma Bahijja, amma Bahijja bata damu ba da shike ta samu abin da take so, amma kuma ba su bar Zainab ta san maganan nan ba.
Ta biya likitan kuɗi mai yawa, ta ce masa kar ya dami kansa, kowace sati za ta zo su gyara ta, zai samu kuɗi, har ya ce ba ya so. Asibitin suka nemi hanya suka zubar da gawar yarinyar. Da shike ba su san ta ba, kuma ita ma iyayenta ba su san za ta zo asibiti ba. Bahijja ta ji daɗin aikin nan sosai, da shike mutane a gari sun kasa daina maganan kyauta. Har ta samu wasu sababbin kwangila daga wasu babban kamfanin yin kayan kwalliya. Aiko ba ƙaramin kuɗi da buɗe hanya ba ce gyaran nan ya kawo mata. Saboda haka an fi magananta a ƙasan fiye da kowace mai waƙa. Sai Bahijja ta ce ma Zainab ta shiga zafin nema ta samo mata mata da yawa a jere. Mugun halin Bahijja ya ci gaba har wata 6. A wata rana Bahijja da likitanta suna shawara a kan maimakon kawo 'yan mata kowace sati gyara, gara su samo jarirai, ta hanyar nan zai taimake ta a yi aikin yanda za a dinga yi kowace wata 6. Suna cikin maganan nan ba su san Zainab ta laɓe a bayan ƙofa tana jin maganganunsu ba. Sai likitan ya ƙara mata wani shawara, ya ce mata ai za su iya samo jarirai marayu, ko kuma matan da sun haihu suna cikin yunwa da talauci. Maganganun nan sun ba Zainab mamaki, ashe Bahijja muguwar mace ce haka? Har za ta yi amfani da jarirai a kan ta samo fuska da jiki mai kyau? Ai wannan ba daidai ba ne, ita ba za ta iya aiki da mace mai irin mugun halin nan ba. A lokacin ne Zainab ta gane duk matan da ta kawo ma Bahijja, ashe kashe su ake yi. Tun lokacin zuciyar Zainab bai kwanta ba, ta yi ma kanta alkawali sai ta ga ƙarshen Bahijja da likitanta, kuma sai ta tona asirinsu ma duka duniya. A ranar da an shirya za a yi aikin, sun samo wata mata ta haihu ba da dadewa ba, kuma tana cikin tsabar yunwa. Aka biya ta 200,000, aka ce mata jinin 'yarta kaɗan kawai ake so. Ta yadda, da shike a idonta wannan kuɗin bata taɓa ganin shi a rayuwarta ba. Sun zauna suna jiran likita da lokacin aiki. Ita ko Madam Bahijja ita ma tana nata ɗakin tana jiran likita ya shirya wuri. Sai kawai ta ji an tura ƙofan ɗakinta da ƙarfi. Wa za ta gani? Sai ga Zainab ta shigo da 'yan jarida da polisawa. 'Yan jarida suka fara ɗaukan hotunan Bahijja. A lokacin kowa ya ji mamaki. Ashe tsohuwa ce, mummunan mata mara hankali. Da likita ya ji abin da yake faruwa sai ya tsere ta taga ya gudu. A lokacin sai Bahijja ta ji kamar ƙasa ya buɗe ta shiga. Ni za ki ci wa amana, Zainab? Bahijja ta kalle ta. Sai Zainab ta girgiza kai, ta ce mata, ai ban san ke mayya ba ce, na tsane ki, Bahijja. Suna cikin magana sai polisawa sun jawo Bahijja suka tafi da ita. Aka ce ma ita matar da ta zo da jaririnta ta tafi gida. 'Yan jarida sun samo sabon labari. Maganan Bahijja ya bazu a gari, mutane sun ji mamaki sosai. Ashe tsohuwar banza ce, har suna kashe kansu cewa tana burge su. Aiko magana ta kai kotu, aka yanka ma Bahijja hukunci mai gaggawa. Za ta yi duka rayuwarta a kurkuku, kuma gwamnati sun amsa duka dukiyar da ta tara. Haka Bahijja ta rasa komai da ta daraja a rayuwarta. Ko shi ma likitan ba a bar shi ba, gwamnati sun ansa asibitin, shi ma aka kulle shi. Na gode muku sosai da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Labarinmu mai zuwa ana kiransa Mugun Nufi. Ku.
Ku yi ƙoƙari ku yi liking, ku yi commenting. In ba ku yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing ma tashan nan. Muna sake labarai masu daɗi. Wanda kuma tun da kun riga kun yi subscribing, na gode maku sosai, ina kaunan ku. Thank you so much. Bye.